أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a yanda za mu ci gaba da karatunmu a cikin abin da ya shahi huruful hija'iyya. Wato karatu wanda yake koya mana yadda ake karanta harafi na Larabci ko a rubuta shi, yadda ake ce mishi kiran babbaku da Hausa kenan. Ya za mu yi mu koyi karanta da rubutawa? Sai ta hanyar koyon haruffa, wato ka san yadda ƙa'idodinsu suke da kuma yadda ake haɗa su. A darussan da suka gabata mun ɗauko tun daga abubuwan da suka shafi alfun, ba'un, ta'un har zuwa abin da ya kawo mu a yau, inda za mu tashi a wajen mudud, wato maddi. Ya ake yin maddi idan wasali ya zo a cikin karatu ko kuma harafi ya zo a cikin karatu wanda bai da wasali, ya ake karanta shi? Harafin da yake zuwa a tsakiyar rubutu za ka gan shi bai da fataha, bai da kasra, bai da dhamma. Kamar yanzu misali a nan ga wawun, wannan wawun da muke ganinta ba ta da wani wasali. Da za a yi ma wa'annan haruffan wasali, ita za a bar ta haka nan ne. To wannan wawun maddiya kenan. Ga wata ya'un nan muna ganin ta, ita ma da za a yi ma sauran wasali ita ba za a mata komi ba, ta ɗauki ya'un maddiya. Ga alfun a nan wurin, shi ma alfun ne maddi. Kenan dai wannan haruffa guda uku, alfun, wawun, ya'un, su ake ce ma huruful maddi, su ake jan su a cikin karatu. Za a ɗan yi maddin su kaɗan, ba da yawa ba ƙwarai, kaɗan ake jan su. Wannan yana koya mana yadda ake, wato yana gaya mana cewa a sanar da ɗalibi wato yadda ake yin maddi na karatu. A lokacin da aka zo ana karanta wato rubutu, sai a sanar da shi idan ya zo ga wannan wurin zai ja shi, zai ɗan ja shi kalma, wato ɗan ja kaɗan kenan, ba ƙwarai ba. Yanzu bari mu tai gaba mu ga karatun da za mu yi. Da haka ga dai shi nan, alfun da wawun da ya'un su ne haruffa na maddi wanda ake maddawa kenan ko ake ja. To a nan ƙasa zai kawo mana misalai, ga shi nan can ƙa'ida ce ki gai a sama kenan, amma nan ga yadda karatun shi ya ce ƙira'atul mad bil alf, yadda za ka karanta wato alfu maddiya kenan. Yanzu misali alfu a nan an yi ta alfun a yadda take kenan, ba maddi ba. To amma idan ka zo nan za ka ga wannan yana da tsawo, ya bambanta da wancan. Na hamza da fataha, nan kuma maddi ne sama alfun. Kamar yadda za ka ga nan ba'un fatha ba, nan kuma ba'un fatha da maddi bayanta. Kenan ba in ta zo da wannan sai ta tashi daga ba sai ta zamo ba. Yanzu na alfun fatha, ba'un fatha ba, sai ya zamo idan an sa maddi sai ya zama ba, alfun fatha a, hamza maddi a, na a, na a, ba, ba, ta, ta, sa, sa. Wannan dai shine misali. To sai mu tayi. Yanzu na alfun fataha a, wato ba'un fataha ba, ta'un fataha ta, sa'un fataha sa, wanda bai da maddi, wanda zai ke ɗabi'a shi kenan. To sai ka zo na alfun maddi a, ba'un fatha ba, bil maddi ba. Kenan wannan alfun da ke tsaye shi ke sa a ja harafi ya zama ba, daga ba ya zamo ba. Sai ka zo ta'un fatha ta bil maddi ta, sa'un fatha sa bil maddi sa. Sai ka ce a, ba, ta, sa. Wannan shi ake ce ma maddi. Kaga yana da bambanci da wanda yake a, ba, ta, sa, saboda shi bai da alfun tare da shi, ya zamo shi kaɗai. To kuma mutum ya kiyaye cewa ita alfun tana tare da fataha. Duk lokacin da alfun maddi ta zo zaka ga gaba gare ta fataha ce. Kamar yanzu nan gashi nan, wannan fataha ce, nan ma wato fataha ce, nan ma fataha ce. Haruffan da ke gabanta ana musu fataha. Ga wani misali, alfun maddi a, kha'un fatha kha, bil maddi kha, a kha, kaga a kha duka an ja shi. Ba'un fatha ba bil maddi ba, ainun fatha a, ba a, ba a. Kaga nan ba an ja shi saboda akwai wannan alfun, kuma kawai da muka ce tana tare da fataha gaba gare ta. Ta'un fatha ta bil maddi ta, ba'un fatha ba, ta ba. Ta'un fatha ta bil maddi ta, ba'un fatha ba, ta ba. Kaga ta ba an ja takin ta ɗan yi tsawo.
Saboda wannan alfun da ke gare ta, kuma kawai da muka ce alfun ba ta da wasali, za ka ga ba ta da fataha ko kasra ko damma a nan gare ta. Wanda za a yi ma wasali shine na gaba gare ta, harafin da za a yi kamin a zo gare ta sai a mai fataha. Kenan alamunta harafin da ke tare da ita fataha yake doka. Sai mu tai sa'un fatha sa bil maddi sa, ba'un fatha ba sa ba sa ba. Kun ga wannan nan ya ce mana a, nan ya ce a kha, kaga an ja shi ba, wato ba nan ba nan ba ba a ta, wato gashi ta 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 ba sa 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 ba. Kenan yana bambanta mana inda ake ja da inda ba a ja. Ka kiyaye wannan cewa inda ka ga harafi da tsawo wato na wasali, ko kuma mu ce inda ka ga harafin maddi ka ja shi da ɗan tsawo kaɗan, wanda ba shi da wato abun nan bai da komi sai ka bar shi. Kamar yanzu wannan da bai da maddi sai ka bar shi a yadda shike ba da ja ba, amma wannan sai ka ja shi da ɗan tsayi kaɗan. Yanzu ga wani misali mu yi koda wannan mimun kasra mi, hamza fataha a bil maddi a, ta'un damma tu, mi'atu. Kaga mi'atu wannan a za ka ja shi. Nunun kasra ni, ba'un fatha ba bil maddi ba, lamun bid dammataini lun, nibalun nibalun. Kaga balun ka ja bakin. Ainun kasra i, ta'un fatha ta bil maddi ta, ba'un bid dammataini bun, itabun itabun. Mimun kasra mi, tha'un fatha tha bil maddi tha, lamun bid dammataini lun, misalun misalun. Nan kuma gashi ma'athiru, hibalun, mata'ibu, masalibu. Duk dai wannan misali akan shi maddi kenan. Kenan mutum ya ta lura da irin wannan inda misalai suke zuwa. Ga sunan duk misalin shi ne na maddi da muka yi, wato maddi na alfun. Duk inda za ka duba nan misalai ne a kan shi. Yanzu ga wani nan shi ma nan mu ɗauka a nan ala, nan za ka ga ana ya'un amma asalinta harafin maddi take ɗauka. Na ainun fataha, alamun fataha la, na asalin ya'un wannan maddi ce tare da ita. Ala kenan ala, in ka ga irin wannan haka zai zo maka ala ko ila, kafa, bala, yura, mata, yas'a, yujza, yatagha, auha, awsa. Duk ga sunan misalai ne duka akan wannan bayani da muka yi kenan na shi wato harafin maddi. Ga sunan misalai daban-daban, ga shi nan ya kawo maka har da aya. Ƙala, kaga nan an ce ƙala ta'ala, nan an ce ma ina harafin maddi ga shi nan bisa ƙa, nan ma wurin ta'a, akin nan, nan ma la ta'ala duka maddi ne na alfun. To ga misali da ya maka a cikin aya ce ƙala ƙa'ilun minhum kam labistum. Kaga nan misalai ke kama akan harafin maddi kin. Ƙala ƙa'ilun minhum kam labistum, nan ga inda misalin shi ke ƙala ga shi nan wurin. Anan ma ce qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji. To kaga nan ma bi su'ali, bi su'ali, nan ma harafin maddi ila ni'aji, ni'a. Wannan misalai ne daban-daban da za ka riƙa lura da su akan irin wannan. Safara Khalidun ila Abha. Safara, safara, safara Khalidun ila Abha wa sa'ada jibalaha wa shahada audiyataha. Duka wannan ha ha da ko a da kake ji shine maddikin. Nama Ziyadun masa'an wastaiqadha sabahan wa zakara wajibatihi. Nan misalai ne a cikin Larabci duka yana kawai yana kama misalai ta yadda za ka gane dai wannan maddi da ake koyar da kai. Insha Allah darasi na gaba sai mu ga misali akan ya'un. Wannan dai muna saman misali na alfun, gashi nan wurare daban-daban ga wadda muka ji su. Insha Allah darasi na gaba sai mu tsaya akan harfin maddi na ya.